Ina masu son zuwa Turai? Ina masu son zuwa Spain? So ga fa dama ta zo fa, wallahi wallahi gashi nan kuna ganin 'yan Morocco su karan kansu sai shigewa suke yi, da 'yan Algeria da 'yan Libya da 'yan ina ne, ga su nan gaba ɗaya 'yan North Africa duk ga su nan sai shigewa suke ta yi. So kai da kace kana so ka tafi Spain, to ga fa dama ta zo ka. Amma kuna ji, wallahi wallahi na tausaya mutanen nan. Akalla kusan mutum dubu nawa ne? An ce 60,000 ne ko? Na duba a Google na ga 60,000 ne, ba 100,000 ba, 60,000 fa. 60,000 fa suka shiga Spain, 60,000 kana gani fa. Yanzu ka duba irin yadda suke zuwa suke wura balan-balan suke shiga. Za ka zo ka nemo abinka, ka zo ka wura kawai kaɗan ne. Kuma yanzu in baka iya ruwa ba, shi ma matsala ne. Kai jama'a, bari ga muku, duniya nan fa sai ka tashi fa. Yanzu ne na nan shi a zaune, yana zaune ko yana tunanin kawai zai yi kuɗi. Bari in gaya maka ji, duk wanda ka gan shi a inuwa, to billahi lazi ta rana ya bi. Duk mutumin da ka gan shi a cikin inuwa, to ta rana ya bi ya wuce kafin ya ji wannan inuwa. Yanzu wa'annan da kake ganin su fa, duk suna nema better life suke nema fa. Eh mana, to yanzu wanda yanzu a Morocco ko Algeria ko Libya ko Tunisia in ka je, za ga suna rayuwa, suna abin da za su ci akwai abinci is very cheap a irin wannan ƙasashen Libya, Tunisia, za ga abinci ba su ba abinci ba ne matsalar su. Amma duk da haka ka duba wannan mutanen fa, har da tsofaffi fa. Kai ka zauna unguwarku kullum, ka zauna unguwarku, ba za ka yi ƙoƙari ka hoɓɓasa ba ka zama wani kai ma? Kar ka dogara dan siyasa, ƙarshe dan siyasa zai cuce ka, ya baka gora ko ya baka kullun wiwi ka sha ka haukace, ko a jefo ba ƙwaya a cillo ba ce haɓa kawai. Ka gani matsala ne. So dan haka gaskiya ya kamata mutanen mu ko ya kamata ka tashi tsaye, ka tsaya tsayin daka. Tsiwa tsakanin tsitaka da tsatsewala tsiya ne, shi kuma ɗan tsakuri bisa tsinin ɗanya tsatsatsa ne bisa tsitaka. Don haka tsawon baki ba ta kai ta sama da ƙasa ƙarfi ba. Kar ka tsaya ka cuci kanka. Lokaci ne da ya kamata tun yanzu a wannan ƙananan shekarun da kake ka gina kanka. A wannan ƙananan shekarun da kake ya kamata yanzu ka gina kanka, ba sai tsufa ta zo ma ba, ƙannanka a unguwa sun yi kuɗi, kai shiru ba labari. So dama ce yawwa. Sannan kafin in rufe wannan bidiyon, idan kana buƙatar jari, ga wani abu na kawo da zaka samu jarin kuɗi. Ba kuma wani abu zaka yi ba, abin da ake buƙata liking ake buƙata kai so ɗaya. Kun ga wannan bishiyar? Wannan bishiyar ake so ka dangwala ta so ɗaya, to ba za ka ƙara dangwala ba sai kuma gobe kamar yanzu. Shine aikin da zaka yi, zaka tara coins. Project ne da ya fito da ƙasar South Korea. Ina ƙasar South Korea. Kuma yadda kaga WhatsApp ake yin chatting, shi ma haka ake yin chatting ɗin shi ana, amma shi bambancin shi da WhatsApp, WhatsApp ba a samun kuɗi kuma ba a tara coins. Shi kuma wannan zaka tara coins kamar yadda ana ba da coins a TikTok. To wannan zaka tara coins. To wannan coins ɗin da ka tara shine zan nuna maka yadda zaka canja shi zuwa dala. Daga dala kuma ka maida shi zuwa naira ko sefa. Kuma bana buƙatar ka bani ko sisi, abin da nake buƙata kai danna share, kai liking kuma kai following ɗina. Wannan shine kawai abin da nake buƙata. Ko sisi bana buƙata. Kuma na yi alƙawari yanda na zo na kawo ma shi zan nuna ma har zuwa ƙarshen da zaka cire kuɗinka. Har zuwa ƙarshe da zaka zo ka cire kuɗinka. Kun gane? Sannan bari gaya muku wani abu. Mutane da yawa, idan na kawo abin da na ce zaka samu jarin naira miliyan 3 zuwa naira miliyan 4, mutanen mu da dama ba sa, mutum zai buɗe baya yi. In mutum ya buɗe ba zai ƙara zuwa ya je danna ba. To kuma a sharɗa na gaya ma cewa kullum sai ka danna wannan bishiyar. Kar ka zo ka buɗe baka danna wannan bishiyar, baka tara coins ba, ƙarshe ka zo ka ce ni makareci ne, ka zage ni, kaga ka zalunce ni. So don haka shawara, idan ka san cewa ba za ka ringa danna wannan bishiyar ba, to kar ka buɗe. Domin kar ka zo ka zage ni ka ce ni makareci ne. Kuma ba na so ka yarda da abin da nake faɗa hatta sai ma kai ka je kai ma ka yi bincike. Ka je ka duba Berry Chat, sunan project ɗin kenan, Berry Chat Network. Yadda kaga WhatsApp shi ma haka ake yin chatting. Zaka tura WhatsApp, zaka tura voice note, zaka tura video, hotuna, zaka rubutu da komai. Kun gane? Amma shi ana tara coin domin shi yana kan blockchain ne. Yana kan mene? Yana kan blockchain technology. Shi kuma WhatsApp ba akan blockchain yake ba. So zan nuna muku yadda ake yi. So farko ka tafi cikin Play Store, ka je ka rubuta wannan sunan a Play Store inda ake downloading, kai downloading din wannan Berry Chat. Bayan ka yi downloading, so za ka ga rubuce rubuce nan kana gani a ƙasa an sa OK, da na OK a screenshot na ɗaya kenan. Screenshot na biyu kuma zai nuna maka ka danna allowed. Screenshot na uku kuma za ka danna continue with Google. Screenshot na huɗu ka sa email ɗinka. Screenshot na biyar ka danna agree. Screenshot na shida ka sa sunanka da ke jikin ID card, sunan babanka. Kar ka manta asalin sunanka da ke jikin ID card, domin akwai verifying, akwai KYC, know your customer. So sai screenshot na bakwai aka ce ka sa mene? Ka sa username, ma'ana sunan banza. Username, kaka sa asalin sunanka, username. Kamar sunanka Abdullahi ne, to kila ana ce maka Garin Kwaki. So sai ka sa Garin Kwaki 1 ko 3 ko 4. Sunan banza dai haɗu da number.
In ka sa sunan bai bata, wani ya riga ka. Haka ke ma sai ka canza wani sunan. So mu je zuwa sai kuma na takwas, screenshot na takwas. A can sama ka danna all agree, a ƙasa ka danna agree. Sai screenshot na tara, shine na ƙarshe, aka ce ka sa sunan wanda ya gayyace ka. So anan wajen suna na zaka sa Cizo 12, Cizo 12. C ɗin farko babban letter zaka rubuta, kamar yadda gaishe a rubuce haka zaka rubuta. In akwai kuma wanda ya gayyace ka, ka sa nashi. Kar ku manta, idan ka gayyaci mutum ɗaya ana bada coins guda 61. Ana bada mene? Coins guda 61. Kai za a baka, ni ma za a bani. So don haka in kana bukata to ka zo mi, ni ma ina yi, kuma zan nuna maka yadda. Kuma sannan kan kuma kan ma manta, akwai WhatsApp group ɗina, ka duba akan bio, ka danna a TikTok ko a WhatsApp ko a Facebook, za ka yi joining group ɗina na WhatsApp da muka dinga samun update, ko kuma ka duba ƙasan comment akan a Facebook ɗina, zan aje link, ka shiga cikin group ɗina don ka dinga kawo muku labarai, abin da me za a yi, yaushe za a cire kuɗi da sauransu. Kun gane? So wannan shine me za ka yi. Wannan bishiyar ita ake bukata kullum ka zo ka dangwala. In ka danna ta zai nuna maka berry, sai ka taba berry, shikenan. Sai a gefe ga wani akwati nan, wannan akwatin lucky box, ana samun coins a wajen. So wannan shine abin da za ka yi: danna sharing, kai liking, kuma kai comment, shikenan. Ni bana buƙatar ka bani ko sisi, kuma in ka samu kuɗin ka ba cewa zan yi ka ban wani abu ba. An yi ba ɗaya ba biyu ba, na ka abubuwa mutane sun samu alkhairi ban san iyaka ba. Dan haka idan kana bukata ko kina bukata, bismillah, Allah ya ba mu sa'a. A danna sharing, a yi sharing, a yi follow. Kar ku manta, sai ka danna bishiyar nan da bishiyar kullum. Coins din, yawan coins din da ka tara, yawan dala da zaka samu, yawan dala da zaka samu, yawan naira da zaka samu ko sefa. Kar ku manta, in ka san ba za ka yi ba, kar ka buɗe, kan ma ka sa sunana. Wannan shine, kar ka zo ka ja mun a rufe mu account, ina zo na gama wahala.